من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don tafsirin Qur'ani mai girma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wata'ala, za mu ci gaba da karatu. Yau da ikon Allah shine darasi na biyu a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1442. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, kuma ya ba mu ikon aikata daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu a cikin bayin da Qur'ani zai cece su gobe kiyama. Muna ƙara kaskantar da kai da mika ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da dukkan zuriyarmu da wanda suka rigaye mu da imani. Idan Allah ta'ala ya kawo namu, Allah ta'ala ya sa mu cika da imani. Allah ta'ala ya mana baiwa da kyakkyawan ƙarshe. Allah ta'ala ya karɓe mu a matsayin waɗanda suke shahidai gare shi. Gabanin fara karatu an samu ƙarin kafofin watsa labarai da suke kawo tafsiri ko a nan Abuja ko a wasu wurare kamar yadda aka saba. Jiya mun kira na farko zuwa na 50, to ba zan maimaita ba saboda lokaci. Za mu je zuwa ga ƙarin da aka samu guda huɗu. Na 51 akwai NTA Hausa ƙarfe 9 zuwa 10 wanda injiniya Ibrahim Guru ya ɗauki nauyi, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Na 52 akwai BRC Bauchi na Toro daga ƙarfe 9 zuwa 10 na dare wanda Malam Mahir Mai Wada Wundi ya ɗauki nauyi, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Sai na 53 da na 54 akwai NTA Damaturu Yobe State daga 10 zuwa 11 na dare. Akwai BRC Bauchi Misau Community FM 89.1 daga 9 zuwa 10 na dare wanda DSP Hassan ɗan Misau ya ɗauki nauyi, Allah ta'ala ya biya shi da gidan aljanna. Duka Allah ta'ala ya mana tarayya da su a cikin wannan lada ɗin, Allah ya samu wange lafiya. Na biyu a ɗanyi haƙuri saboda an samu ƙari kuma? To ai sabon wancan 54 ne a can ya tsaya. To akwai ƙarin na 55 da 56 da 57 insha Allah. 55 akwai Adamawa Broadcasting Corporation, ina ga sai na cire tabarau na iya gani. Wanda Alhaji Ibrahim Tukur Salman ya ɗauki nauyi a ɗan buran kenan daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 11 na dare. Sannan akwai ABC FM 95.7 Yola Adamawa State, shi kuma daga ƙarfe 10 zuwa 11 na dare shi ma. Sai na 57 akwai NTA Kano insha Allah, shi daga 11 zuwa 12 na dare wanda Alhaji Ibrahim Gerawa ya ɗauki nauyi. Allah ta'ala ya biya su da gidan aljanna duka. Allah ta'ala ya mana tarayya a ciki da gidan aljanna.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ji kan mahaifan malam, ya yafe musu, ya sa firdausu ce makomarsu, sannan ya tsara malam daga sharrin mai sharri. Malam, ina matuƙar godiya ga Allah sannan zuwa ga malam akan rashin lafiya da nake fama da shi yayi tsanani. Yanzu za a kai ni asibitin kashi na Kano akan jinyar da nake fama da shi na spinal cord. Malam, a taimaka mun da addu'a da kuma dukkan abun da za a iya taimakawa. Ya rubuta sunansa a jikin, na gaba bukatan a bayyana sunan ko? Muna taimaka da addu'a da la ba'asa bihi tahurun insha Allah. Wanda kuma a cikin mu ke da ikon da zai taimaka masa da wani abu na kuɗi, zan ba da takardar a hannun aramma. So duk wanda ke da buƙata zai iya samun aramma ya ga me zai taimaka. Ciwo na spinal cord iya da bukatan kuɗi da yawa, kuma ciwo ne wanda yake mai hatsari. Duk wanda ke da halin da zai taimaka, aiki na neman aljanna. Muna roƙon Allah ta'ala ya bashi lafiya, ya ba da ikon taimakawa. Wannan ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Eh, jiya na sha ruwa lafiya, amma yau tukunna ban sha ba. Fatan da nake shine war haka da nake magana akwai azumi a bakina. So da haka ban sha ruwa ba tukunna, sai dai da fatan za a sha ruwa lafiya. In kuma akan jiya ne, to matuƙa da gaske an sha ruwa lafiya, amma mai malam ya sha ruwa da shi wannan bai shafe ku ba. Don Allah malam, shin khushu'i kan a cikin sallah wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Don na ga a yanzu mutane suna yawan wasa da sallah, ko suna kallace-kallace, ko suna barin wayarsu a kunne. Khushu'i a sallah ai wajibi ne, wannan kowa ya sani. Ko da farkon suratul mu'minun ai hujja ne. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Aya ta biyu a cikin suratul mu'minun, Allah ta'ala da ya faɗi siffar mu'minai sai ce suna khushu'i a cikin sallarsu. Suna khushu'i a cikin sallarsu. Akwai hadisi a sahihul jami, hadisi na 2569, wanda yake hadisi ne sahihi, da manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi yake bayyana mana ɗauke khushu'i karancinsa alamar tashin kiyama ne. Yace awwalu shay'in yurfa'u fi hadhihi al-umma al-khushu' hatta la tara fiha khashi'an. Manzo Allah ya ce farkon abin da Allah zai ɗauke a zukatan musulmai a ƙarshen duniya shine za a ba su da tsabar yin sallah amma babu khushu'i. Suna sallar hankalin suna wani wuri. Annabi ya ce har a wayi gari ba za ka samu wani mutum mai khushu'i a wani masallacin ba ma gaba ɗayansa. Sai ka samu masallacin mutane 10, 20, 30, 40 na sallah, a cikin su ba mutum ɗaya da ke da khushu'i. Wannan hadisi ne ingantacce, hadisi na 2569, cewa awwalu shay'in yurfa'u fi hadhihi umma al-khushu' hatta la tara fiha khashi'a. Samun mai khushu'i sai ya zama aiki. Yanzu akwai magabacin da ciwo yake na kakkare a yatsarsa. Kisan na da ɗaukar baku a taƙaice ne, ana magana da iyalinsa akan ana so a yanke yatsar yaƙi yadda yayi za a yi a yanke. Sai ta ce, sai na kusa da shi suka ce suna son in yana bacci ta ba da izinin a zo a yanke yatsar. Sai ta ce in yana bacci ba za a yi taɓa jikinsa bai ji ba. The only lokacin da za a yanke yatsarsa shine idan ya tsaya yana sallah. Sai ya zo ya tsaya yana sallah, wallahi al'adin aka zo aka kama yatsar aka guntule bai sani ba, sai bayan idar da sallah ya gani. San da ya idar da sallah sai ya gane an cire yatsarsa. To kaddare yanzu muna sallah keke so ya shiga cikin wandonka, bare a yi rashin sa'a ce kadangare ne ya shiga. Akwai wanda kadangare ya shiga jikinsa bai ji ba. Dan Allah mu yi wa kanmu gaskiya, don Allah a nan akwai wanda za a kama yatsarsa a yanke yana sallah bai sani ba.
Ni dai ina fatan Allah ya kai ni wannan matakin da za a yankan ban ji ba idan da buƙata, amma a yanzu ban yi zaton na kai ba, imani na bai kai wurin ba. To Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam. Ina addu'ar Allah ya ji kan mahaifan malam. Amin ya hayyu ya qayyum, da mahaifin aran ma duka, da duk wanda ya rasa nasa. Don Allah malam a tunatar da matasa da 'yan mata akan muhimmancin kunya, don gaskiya yanzu malam kunya ta yi matuƙar karanci tsakanin matasa da 'yan mata, irin mu'amalar da ke tsakaninsu. To tunatarwa akan kunya idan muka ci samu ai tafsirin ma ba za a yi ba, don ka taɓo babi ne mai wahalan gaske a ce a yi wa'azi akan kunya. Ina zaton matsalar mu akan kunya a arewacin Najeriya kaɗai, idan za mu yi Ramadana duka a kai ba za mu gaba da matsalar rashin kunya ba. Rashin kunya na 'yan mata, na samari, rasar kunya na magidanta, rasar kunya duk kowane ɓangare ka ɗauka akwai ta. Kawai dai tunatar wanda zan yi a wannan dama da munasaba, akwai hadisi ɗaya da yake da muhimmanci da Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya bayyana mana kunya ɓangaren imani ne. Hadisi na 1603 a cikin Sahihul Jami yana cewa alhaya wal iman qurina jami'an fa idza rufi'a ahaduhuma dhahaba al-akhar. Manzo Allah ya ce da imani da kunya suna gwame ne waje ɗaya. Idan ɗaya daga cikin su aka ɗauke shi, to ɗayan baya zama sai ya gudu. Bi ma'ana duk zuciyar da aka zara kunya a cikinta, imani baya zama a cikinta. Haka duk zuciyar da aka sa imani, aka zara kuke ku imani a cikinta, to kunya ba ta zama. So da aka ƙarancin kunya abin da ke bayyana mana ana zara imani ne a zukatan al'umma ya sa kunya take karanci. Amma duk mutumin da ke da cikakken imani, wallahi al'adun iya da kunya. Za a ga yana da kunyar sarakane, iya da kunyar malamansa, iya da kunyar iyayensa, yana da kunyar waɗanda suke na gaba da shi ta kowane irin janibi. Wanda da yake da hankali ya aure shekara 30 ko 20 ko ma 15 a wancan lokaci, gashi dai ba nesa ba ne, ai ba a iya ma haɗa ido da sirki, ba a iya yi. In ma aka je gaisuwan sarakane, kai kana can baya baya ne da sabuwar garanka, ana tunanin ina angon, sai ga ya haka da kai. To amma a yanzu fa, a yanzu shine ba ma gaisuwa ake sunkuyar da kai ba, da uban yarinya da uwar yarinya da ubar ango da uwar ango za a haɗu a gwamu, shi kuma ya zo ya ɗora hannu a kanta a wurin. Kuma kalandar auren tun ba su yi aure ba suke ɗaya ke hawa kan cinye ɗaya ɗauki hoton, ko ɗaya ya dafa ɗaya ɗauki hoton. Wasu al'amuran ko ba don addini ba ya dace mu zama masu kunya a ciki. Alaƙar miji da mata ai tsakaninka da ita ne, ba na wani ba ne, bai shafi wani ba. Kai da iyalinka tsakaninku ne. Ya zama a alaƙar ku a waje, ko da an yi auren, alaƙa ce ta kamala da mutunci. Na yi ta ba da misali, na ce iyayenmu ba su ci amanarmu a tarbiyya da suka mana ba. Mu duba irin yadda da muke da gidaje da kunci, gidajen masu arziki ma za ka samu mace kawai ɗaki ne take da shi ko ciki da falo, ban ɗakin ma da yawa tarayya ake. Sai ka samu mata huɗu a gida ko uku, ban ɗakin su ɗaya, kicin ɗin su ɗaya, ɗakin guda ɗaya ne, babu ko silin a cikinsa, kawai kana ga azara ne a kai. Matasa su bakwai ko takwas ɗakin su ɗaya ne, amma a duk wannan halin ba ka iya gane wani alaƙa tsakanin babarka da babanka. Sannan ba za ka taɓa iya gane wai mahaifiyarka yaushe ne ne ba ta yin sallah ko azumi ba saboda larura na iyaye mata, ba za ka taɓa ganewa ba. Duk nutsuwarka babu wanda ya taɓa gane babarsa ba ta sallah, saboda mai ba su yadda hankalinmu ya riski abin da shekarunmu da matsayinmu bai kai mu san shi ba. Har ka gaba ka tarbiyyantar da babarka, kana zuwa ɗakin da kai baccin rana, duk dumami ma'ana kake ci, amma wallahi ba kai za ka gane shi ne ba ta sallah ba. Ta yi al'adar ya ɗauke ba ka gane ba, ba ta azumin, amma wallahi ba za ka gane ba. Amma yanzu ‘yan mata sai ta maka sashi a cikin group ɗinsu ma na maza da samari, ko ta watsa a kafofin sadarwa ce ita ba ta sallah, ba ta azumi, mai dalili? Tana cikin halin rashin tsarki. Amma mu mun tashi gaban iyayen da ba ma sanin ma halin da suke ciki na larura. Shi yasa karatu ne muka fi iyaye, amma ba aiki ba. Ba wanda ya sai kalli iyayen sai ce ya fi su dattaku. Allah ta'ala ya samu wani lafiya.
A ina muka dakata jiya? Za mu tashi a darasi na biyu insha Allah ta'ala a cikin suratul baqara, aya ta nawa aran ma za a tashi? Na'am, 253, 254. Na'am, insha Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى، فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
Jazakumullahu khaira. Za mu tashi a cikin suratul baqara, sura ta 2, aya ta 254 insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'ar da kuka yi imani, Allah ya sa mu a cikin su. Anfiqu, ku ciyar, mimma razaqnakum, daga cikin abin da muka azurta ku da shi, min qabli, gabanin ayyatiya, ya zo, yawmun, wani wuni, la bai'un fihi, wanda a cikin wannan wuni din babu saya da sayarwa, wala khullatun, babu abokanta mai tsanani, wala shafa'a, kuma babu ceto ga wanda suke kafurai. Wal kafiruna, su kafurai, humuz zalimuna, su ne azzalumai. Allah ta'ala ya kare mu daga zalunci. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'ar da kuke da imani. Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu ya ce Allah bai kiran masu imani da wannan suna sai dan ɗaya daga cikin ababe guda biyu, shine lil amr aw lin nahy. Ko Allah ya ce mu yi mu ce mun yi, ko ya ce mu bari mu ce mun bari. So haka duk inda ka ga ya ayyuhal ladina amanu, imma umurni ne ko kuma hani ne. Na'am. Don haka a nan sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Kuma duk inda aka yi aiki da ya, ana kiransa harfin nida, wato harafin kira. Kamar ka ce ya wane, to iya nuna abin da ake kiran ka gare shi yana da matuƙar muhimmanci, sai a ce ya wane. Na biyu, idan aka kira masu imani da sunan imani, Allah ta'ala ya karrama su ne, ya kamba masu. Wannan kuma ke nuna cewa an kira mu da wannan suna don a nuna mana bin wannan umarni shine cikin imanin namu. Mafhum? Tayyib. Haka Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'ar da kuka yi imani. Zaka duk mai imani sai karkada kunnan sai saurara.
Allah ya ce anfiqu, ku ciyar. Kalmar anfiqu fi'ilul amri ne, asluhu wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu antum. Don haka akwai fi'ili wanda yake damiri mustatir, sai a ce antum, sai zama ya ayyuhal ladina amanu anfiqu, ay antum, mimma razaqnakum, daga cikin abin da muka azurta ku da shi. Ciyarwa da Musulunci ya ce mu ciyar, na farko akwai na wajibi kai tsaye, shine zakka a dukiya, wajibi ne, ya shiga cikin wannan. Na biyu akwai ciyar da iyalai, ɗaukar nauyin iyali wajibi ne akan mai gida, ya shiga cikin wannan. Na uku akwai ciyar da iyaye, ciyar da iyaye wajibi ne, musamman idan ba su da halin da za su iya riƙe kansu. Na huɗu akwai ciyar da wanda suke mabukata kamar marayu ko gajiyayyu. Na biyar ya shiga cikin anfiqu mimma razaqnakum, yin hidima na gina masallaci, gina makaranta, ƙoƙarin empowering musulmai su zama nagari da tarbiyyarsu da karantar da su sana'o'i, duka ya shiga cikin anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a, duka ya shiga ciki. Dukkan nau'i na ciyarwa. Sai dai abin da ke da muhimmanci wurin ciyarwa, yana da kyau mu gane menene aulawiyya namu, wato priority and preference. Menene priority, me preference? A koda yaushe idan muka duba halin da musulmai ke ciki a Najeriya, ya dace priority mu ya zama is more of human capital development. Yanzu gina masallaci daidai ne, gina makaranta daidai ne, duk waɗannan babu laifi a ciki. Amma mu fara duba aka gina ɗaya, biyu, uku masu ma'ana, to mu da wuraren wajen gina al'umma ne, wajen karantar da sana'o'i, wajen tarbiyyantar da matasa. Mu daina takaita wuraren ibada kawai zuwa wurin tafsiri da karanta hadisi. Mu riƙa buɗe da tunani, mu tara matasa, mu tara 'yan mata, a zo a musu lectures akan haƙurin zaman aure. Ba wai sai da aya da hadisi ba, ɗauko wani dattijo shekararsa 60 da iyali ya zo musu bayani irin haƙurin da ake da juna. A ɗauko ɗan kasuwa a ƙauyenmu ko a garinmu, a ce zo ka zauna, muna so ka mana jawabi akan irin jarrabawan da Allah ya maka a kasuwanci gabanin ka zama wani. Kawai ya musu bayanin gwagwarmayar kasuwanci, yadda ya fama da 'yan fashi a kasuwan ƙauye, yadda ya hatsari ya samu karaya, duka akan kasuwanci, tun yana kai buhu ɗaya ko buhu biyu ƙauye har ya zama a garin gaba ɗaya babu mai arzikinsa. Duk wannan ya shiga cikin human capital development. Yanzu mu daina takaita masallaci zuwa ga kadai mu yi sallah ko mu yi wa'azi mu tashi. A'a, mu riƙa kira mutane da suke da ilimi bangarori da dama su riƙa zuwa suna wayar mana kai. Matasan mu a yanzu suna buƙatar mentorship, suna buƙatar a riƙa mentoring ɗinsu, a kai makura wajen tarbiyyantar da su tarbiyya ta addini. Iya da matuƙar muhimmanci. Mafhum? Tayyib. Kuma wannan iya daga cikin matakai. Ba zai yi ba sai da kuɗi. Shi yasa addini baya ci gaba sai musulmai suna iya sadaukar da dukiya su ciyar da shi gaba. Mafiya yawan kalubalen da addini ke fuskanta a duniya yau sun fi alaka da dukiya fiye da komai. In ka je ka ga addini yana ci gaba a wuri, za ka ga gata ya samu na dukiya. Je ka ƙasar Saudi Arabia, ai kai daga ka shiga harabin Makka ko Madina kai sallah, ka san wannan wurin akwai gata wa addini. Kar ka je ko ina, kawai kai sallah ka san an yi wa addini gata. Yanzu wannan wurin kawai maintenance ɗinsa idan babu kuɗi zai yi? Yanzu wannan masallacin Annur da yake burge ka, in ba kuɗi zai yi? Share shi da kula da shi ba zai iya yiwa ba. So da haka addini baya yiwa sai mun koyi juriya na ciyarwa daga abun da Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da shi. Sai mun koyi ciyarwa daga abun da Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da shi. Idan ba mu koyi wannan mutu, babu inda za mu je mu. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum. Kuma fa ciyar wannan fa duk abin da ka mallaka ko na mallaka ko ya mallaka ko ta mallaka ko suka mallaka, a ina zai kare? A duniya ne. Ana zuwa abin da mutum da kuɗi. Yanzu akwai wanda ya taba rasuwa a Najeriya ka ce duk kuɗin sa a fara an binne shi da shi? Bai taba yiwa ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, muna rayan ma dukiyar kan ta wane ne? Ita dukiyar fa ta Allah ne. Abinda ka mallaka ko na mallaka ko ya mallaka na Allah ne. Kawai mu an sa muka man khalifofi ne akai, muna kula da abin da Allah ta'ala ya ba mu, ya ga ya za mu aikata da ita. Har ma zai ba mu koda misalin aya.
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه، والذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
Jazakumullahu khaira. Allah ta'ala ya ce aminu billahi wa rasulihi. Wannan sura kenan? Suratul Hadid kenan, aya ta 7. Allah ta'ala ya ce aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da manzansa, wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, ku ciyar daga abin da Allah ta'ala ya sanya kuka ban masu kula da shi. Sai yanzu duk abin da ka mallaka a akawun ɗinka ko na kadara da kake da shi, mota ne ko gida ne ko fili ne ko gona ne ko kamfani ne, wallahi Allah ya ɗora ka ne kawai akai ya gaya za ka aikata, amma dukiyar ta ce. Kuma abin da za mu ƙara kuwa shi ne, shi fa ciyarwa fi sabilillahi bai taɓa mai da mai kuɗi mai arziki ya koma talaka ba, ba taɓa yin haka ba. Ciyarwa bai taɓa mai da mai shi ya zama talaka ba. Shi sa wani mawaƙi na cewa wai aruni bakhilan tsala umran bi bukhlihi wa hatu kariman mata min kasratil bazl. Yace aruni bakhilan, ku zo mun da marowaci wanda ya tsawon kwana a duniya saboda rowarsa. A ce wani marowaci ne, dalilin ruwa shekararsa 300 bai rasu ba. Sannan ku zo mun da wani karimi wanda yake da generosity, yake da kyautatawa, wanda aka ce ka duba wani wallahi mutumin kirki, amma yawan ciyarwa ya sa ya ma rasu, ajalinsa bai yi ba, shekararsa 27 ya rasu wallahi, me saboda ya ciyar da arzikinsa ya kare. Ba ta ba haka ba a duniya. Rowa ba ta ƙara ma kwana, ciyarwa bai rage maka. Kuma balma ciyarwar ƙarawa yake, rowar ba ragewa ta kai. Akwai hadisi muttafaqun alaihi, ga hadisin nan na Muslim, hadisi na 1010 da ke cewa me ma min yawmin ila malakani yanzilan yaqulu ahaduhuma li akhar allahumma ati munfiqan khalafan wa yaqulu al-akhar allahumma ati mumsikan talafa. Babu wani wuni da za a wayi gari face mala'iku biyu sun sauko daga sama, sauko wanda suke sai ɗaya ce wa ɗayan, ya Allah, duk wanda ke ciyarwa don neman yardar ka, Allah ka ƙara masa buɗi, Allah ka yalwata masa. Sai ɗayan ya ce, ya Allah, duk wanda ya damƙe hannu, Allah kai ma ka damƙe arzikinka daga gare shi. So da ka damƙewan yana sa ma Allah ya hana ka arzikin ne, amma ciyarwan yana sa me? Yana sa ka samu. In ka ɗauki kissa da cikin suratul Nun wal Qalam har zuwa ƙarshe, ai ya ishe ka hujja. Ƴaƴa ne suka yi niyyar yin rowa akan gonar babansu da ya bar musu. Dalilin wannan Allah ya ƙonar da gonar, ta ƙone gaba ɗaya. Me dalili? Saboda sun yi niyyar rowa. So ciyarwa yana ƙara buɗi ne, ƙanƙanewa kuma yana ne yana sa arzikinka ba ya zama tukun Allah ta'ala ya damke maka shi. Ko maimakon a baka arzikin ka more shi shekara 30 gabanin karatu, sai a bari sai saura minti 3 ka rasu sai a baka shi. Bayan minti 3 sai ka tafi. Ina amfanin baɗi ba rai? Ai bai amfani ba. To shine sai a damke, sai rayuwa ta zo sai a baka, ko ba za ka mora ba, ko a hana ka kana cikin ƙarfi, sai ka tsufa, idan ka bai gani, ɗanɗanon ka bakin ka bai ji, kunnen ka bai ji, ba abun da kake da shi na buƙatar rayuwa, ko ɗinki ba ka buƙata, sai aka baka, sai ka yi mai da shi kuma. To wannan shi yasa ciyarwa yana da muhimmanci. Kuma mu kaucewa hadisin shaidan, shine wai na Allah baya kada. Haka aka reni mutane sun tashi da karin magana wai na Allah baya kada. Kuma a wurin sai a karantar da mu Abdurrahman bin Auf ya ba da dukiyarsa duka fi sabilillah, Sayyidina Abubakar ya ba da kaza, Sayyidina Usman yayi kaza, Ali ibn Abi Talib Allah ya kara masa da yayi kaza. Duk waɗannan ababe mafhum tayyib, sai a karanta sai a ce na Allah baya kaza. Sai mutum ya je ce fanan gidansa sai ba da naira 5,000, in ya zo masallaci sai ba da naira 50, saboda na Allah baya kada. In ya tara keken NAPEP kuma sai ya ba da 200 ko 300. Da Allah an yi adalci? Yanzu ka je ka yi wa yalanka ka ce na Allah baya kaɗan, ta baka bil ɗin kuɗin cefa ne 7,000, ka ba ta naira 7, an yi magana ka ce na cefa ne baya kaɗan. Kaga auren zai yi, za a zauna lafiya? Ai sai ka shiga rikici. Jama'a, ba a shiga aljanna sai an ciyar da abin da ake so. Ciyar da abin da ake so, mutum ya riƙa yankan abin da Allah ya bashi, yana taimakawa, yana ji kaman jikinsa yake yanka. Da haka ake samun yardar Allah. Allah ta'ala ya yarda da mu, ya ba mu juriyan ciyarwa, kuma ya ba mu ikon gane priority da preference a lokacin da za mu ciyar din. Don ba ciyarwar kaɗai ba, a yi shi a inda ya dace, a gane mecece matsalar da ya dace a bata muhimmanci. A yanzu sai ga masallaci da masallaci tsakaninsu taku 10 ne ko 15 a garuruwa da yawa, amma a cikin wurin akwai marayu sun fi 10,000 wanda ‘ya'ya ne maza da mata a cikin garin, babu wanda ya sanya suke karatu.
Masallaci wajibi ne a yi su, amma aka yi isassu, sauran kuɗin sai a ɗauki nauyin mabukata. Akwai marayu, akwai gajiyayyu, akwai marasa lafiya. Wannan duka al'amari ne da ke da muhimmanci. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Don haka min qabali, gabanin ayyi atiya yawmun, wani wuni ya zo. Yawmun ɗin nan shine yawmul qiyama. Yawmul qiyama sai Allah ya siffata shi da siffofi guda uku. La bai'un fihi, babu kasuwanci a cikin sa. Shi wannan wuni din babu wani, ba ma kasuwanci ba, alaka kowace iri tana yankewa. Arama za ka yi babu koda misali?
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Zan fi sha'awan ka ba mu
الأخلاء
na tsakanin ƴaƴa ya kuma misali ko na ka ba mu na
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Wannan ta biyu ta fi munasaba ma ta farkon da ya kawo ma tunani na bai ba ma ita ma sai yanzu nake tunanin ta dace. Shine fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalu, cikin suratul mu'minun aya ta 101. Allah ta'ala ya ce wa idza nufikha fi suri, in aka yi kuri a cikin ƙaho ranar kiyama, fala ansaba bainahum yawma idhin, babu wata alaka tsakanin mutane a wannan wuni din, wala yatasaaluna, kuma ba a tambayar juna a filin kiyama. Ba dama duk alaka ta da arama zan ce ina arama ban gan shi a nan ba. Wallahi a wunin kiyama ba wanda ke tuna dan uwansa. Bambancin mu da sauran waɗanda ba su da imani shine su gaba ma da faɗa suke da juna, amma mu kuma kowa yana ji da kansa ne a filin kiyama. Misali na biyu da ya kawo shine Qur'ani ya bayyana mutum yana guduwa wa uwa da uba da iyalinsa cikin suratu Abasa ko aya ta 33, 34, 35, 36. Yawma yafiru al-mar'u min akhihi, daga dan uwansa, wa ummihi da mamarsa, wa abihi da babansa, wa sahibatihi da iyalinsa, wa banihi da ƴaƴansa. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni. Kowa a wunin nafsi nafsi ne, kowa ta kansa yake ci. Don Allah bala'in da yasa aka ce mutum ya gudu wa babarsa, baba, ko a ce uwa ta gudu wa ɗa, uwa, uwar da za ta ga gobara ta tsaya tana fitar da ‘ya'yanta ta window har wutan ya ƙona ta. Sau nawa ya faru uwa ta riƙa jefo ‘ya'yan har wutar ta ƙona. Na ga wani kes da ya faru haka, ‘ya'yanta huɗu ne, dukkaninsu sun fito, amma ita ta ƙone a ciki, a wutar ta rasu, amma ta fitar da su, ta fitar da su. Amma aka ce wani wuni ya sa ta gudu ta bar su. Jama'a, kiyama ba duniya ba. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Wala kullatu, babu irin abokanta mai ƙarfi ɗin nan, duka a filin kiyama babu. Wala shafa'a, babu ceto, sai dai ana kora ceto ne ga marasa imani, amma ga masu imani ana ceto. Ga marasa imani ne Allah ya ce fa matan fa'hum shafa'atu shafi'ina. Wani sura kenan? A suratul mudaththir kenan, aya ta nawa? Na? Na? 43. Kaɗan juye wani abu kaɗan, buɗe ka duba, kaɗan juye wani abu kaɗan. Eh? Na'am? Bude ka duba, na baka dama, na ce kaɗan juye wani abu ɗan kaɗan. To Allah ya albarka. Wal kafiruna, su kafirai, Allah ya ce humuz zalimuna, su ne azzalumai. Anan wal kafiruna humuz zalimuna, asalin az-zulmu da ake nufi shine ash-shirk. Asalu shine wal kafiruna humul mushrikuna, saboda mai babu zalunci a duniya da ya kai shirka girma. Duk wanda ya zalunci Allah ai zai iya zaluntar dan adam. Sai sa Allah ya kira wal kafiruna humuz zalimun. Ana fassara az-zulmu da ash-shirk.
Har ma za ka ba mu koda misali?
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Wannan sura kenan? Suratul Luqman, aya ta nawa? Banda 12. Dan matsa gaba kadan. Aha, ina ga aya ta 13 zai zama. Ta 12 shine walaqad atina luqmana al-hikmata an yashkura lillah, shine 12. Wannan kuma gaba da ita ne aiko. So a muhallin shi Allah ya ce inna shirka, lalle shirka, la zulmun azim, zalunci ne wanda yake mai girma. Kaga az-zulmu huwa shirku wa shirku huwa zulm. So da haka sai Allah ya jingina az-zulmu lil mushrikina wa humul kuffar. Allah ta'ala ya kare mu gaba ɗaya. Na'am.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Allahu Allah la ilaha babu abun bautawa da gaskiya illa huwa sai shi alhayyu dake da cikakkiyar siffa ta rayuwa, rayuwar da babu mutuwa a cikinta. Alqayyum wanda yake mai tsayawa da komai da kuma bai neman taimakon kowa. La ta'khudhuhu sinatun, gengedi bai kama shi, wala nawm balle ma yayi bacci. Lahu nasa ne ma fi samawati duk abin da ke sammai bakwai, wa ma fil ardi da abin da ke cikin kasai bakwai duka nasa ne. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, wa ya isa ya ce to gaba gare shi in Allah bai ba da izini ba? Ai ba wanda isa ya ce to gaba ga Allah sai da izinin Allah. Ya alamu ya san ma baina aidihim abin da ke gaba ga mutane, wa ma khalfahum da abin da ke bayan su. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, mutane ba su da ikon kewayewa na abin da ke tare da shi na ilimi ko na ilimi illa sai da abin da sha'a ya so. Wasu a kursiyuhu samawati wal arda, kursi nasa ya gana sammai bakwai da kasai bakwai. Wala ya'uduhu hifdhuhuma, bai gajiyar da shi kula da al'amuran sammai bakwai da kasai bakwai da kursi din. Wa huwa shi Allah al-aliyu maɗaukaki ne, al-azim wanda yake mai girma subhanahu wata'ala. Wannan aya ita ce aya ta 255. Kuma sako na farko da kowane musulmi ya sani ita ce a'azamu ayatin fi kitabillahi azza wa jalla, ita ce mafi girman aya a cikin littafin Allah subhanahu wata'ala. A dukkan Qur'ani babu wata aya da ta kai wannan girma. Hiya a'azamu ayatin fi kitabillahi azza wa jalla. A dukkan jerin gwanan ayoyin Qur'ani ita ce shugaba gaba ɗaya. A cikin wannan ayatul kursi akwai jumloli guda 10. Ashar jumal. Jumla ta farko, Allahu la ilaha illa huwa, ku irga. Al-hayyu al-qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. So waɗannan jumloli ne guda 10 a cikin aya guda ɗaya. Sannan kuma tana ɗauke da saƙon sunayen Allah guda 5. Na farko Allahu, na biyu Alhayyu, na uku Alqayyum, na huɗu Al'aliyu, na biyar Al'azim. Amin ya hayyu ya qayyum. Waɗannan sunaye guda 5 na Allah suna daga cikin muhimman sunaye da suke sun tattaro sauran sunayen Allah subhanahu wata'ala.
Sannan sura ce da akalla ana iya karanta ta a wunin musulmai lokuta da dama. Mafi kankanta musulmi zai karanta ta akalla sau 5 ko 6 ko 7 ko 8 ko ma sama da haka. Wa zai iya irga mu wannan za ake karanta ta? Bayan kowace sallah ana karanta ayatul kursi. Me dalilin karantawa? Manzon Allah sun ce me? Ya ce duk wanda ya karanta ayatul kursi bayan sallah in ya mutu ba abin da zai hana shi shiga aljanna. Waye ka hadisin? Hadisin haka ne, ya ce man qara ayatul kursi dubra kulli salatin maktuba lam yamna'uhu min dukhulil janna illa al-maut. Hadisin asalin sa ya zo cikin littafin A'malul Yawmi wal Layla ne na Imam An-Nasa'i rahmatullahi alaihi, hadisi na 100. Annabi ya ce duk wanda ya karanta ayatul kursi bayan kowace sallan farilla, azhar, la'asar, magriba, isha, asuba, annabi ya ce babu abin da zai hana shi shiga aljanna sai dai in bai mutu ba. Ana nufin in ya karanta ya san ma'anar ya kwatanta aiki da ita, ba zai a ce bai kuskure bai kwatanta aiki da ita. So in ka ga bai shiga aljanna ba to mutuwa ne bai yi ba, don ba a shiga aljanna sai an mutu. So kaga mun samu wurare nawa na karanta ta a wuni? 5. Sai a karo wani akwai. Na a wurin kwanciya me falalanta? Kariya daga me? Daga shedan. Haka ne. Mai hadisin ya ce? Wa ya kawo hadisin? Abu Huraira ya kawo, Ubay ibn Ka'ab ya kawo, duka suna da riwaya a kai. Wane mai rubuta littafi ya rubuta a hadisinsa? Hadisin Muslim ne, hadisi na 1885, da manzon sai ya tambayan Abu Ubaida abunan Ubay ibn Ka'ab a wata riwaya, yana ce masa ya Ubay, ayyu ayatin a'zamu fi kitabillah? A littafin Allah kan wace aya ce tafi kowace girma ne? A littafin Allah ga mun ayar da tafi kowace girma. Sai ya ce Allahu wa rasuluhu alam. Allah da manzonsa ne suka sani. Wani lokaci iya da kyau mutum ya kai tawabi'u, in ka dan nuna baka sa ba sai a ƙara maka ilimi. Wannan kuma bai hana in ka sani ka faɗa. Saboda me? Saboda sahabbai suna faɗa in sun sani. Sai annabi ƙara cewa wace aya ce? Ya ƙara cewa Allahu wa rasuluhu a'lam. Wace aya ce? Daga ƙarshe sai ya ce manzon Allah ita ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Sai manzon Allah ya bugi kirjinsa, fadaraba ala sadrihi, sai ya ce bi yahnikal ilmu abal munzir, hani allaka, farin ciki ya tabbata gare ka, ilimi zai samu gare ka. In dai ka samu wannan ka fahimci haka, to ai za ka zama babban malami nan gaba. Shi yasa ana magana a cikin sahabbai manya-manyan malaman Qur'ani, Ubay ibn Ka'ab na ciki, na khudil Qur'ana min arba'a, yana cikin manya-manya. Sai annabi yake ce masa man qara'aha fi lailatin lam yazal alayhi min Allah hafizun wala yuqribuhu shaytanu hatta yusbiha. Duk wanda ya karanta lokacin kwanciya ba zai gushe ba, Allah zai turo masu gadin sa su yi ta gadin sa har gari ya waye, Allah zai sa ai gadin sa. Sai kuma na Abu Hurairah riwaya da kuka kawo, wanda shi kuma akan sata ne na zakatul fitr, na sadaka wa huwa kadhub. Duka dai muhimmin abu dai kissa ɗaya ce, amma hanyoyin hadisin ne aka ba da su. Duka dai magana ne akan karantawa Allah zai kare ka, ya kare abin da ke ƙarƙashin kulawarka. Mafhum? Tayyib. Don haka kula ga wannan, sai ce ba zai gushe ba daga wurin Allah za a kare shi. So mun samu wuri na shida na karantawa, sai wanne za a kara? Azkarus sabah za mu samu na bakwai, azkarul masa na takwas. Shi kuma menene falalarsa? Shi ba akwai hadisi da kuka kawo, akwai hadisi cikin sahihu targhib wa tarhib a littafin farko, hadisi na 273, da annabi yake cewa man qala hina yusbih ujira min aljinn hatta yumsi, wa man qala hina yumsi ujira min aljinn hatta yusbih. Wanda ya karanta ayatul kursi in gari ya waye, za a kare shi daga aljanu har yammaci ta yi. Idan ya karanta da yamma, Allah zai kare shi daga dukkan aljanu har gari ya waye. Allah ta'ala zai kare shi. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala zai kare shi.
Har gari ya waye. So kula ga wannan, waɗannan na daga cikin wuraren da ake karantawa: salloli biyar, lokacin kwanciya na shida, lokacin azkar zikiran safiya na bakwai, da zikiran yammaci na nawa? Na takwas. Waɗannan su ne wuraren da ake karantawa daga cikin wanda suka tabbata a sunna. Waɗannan su ne muhimman wurare. Don haka Ayatul Kursi ita ce a'azamu ayatin, mafi girman aya a cikin Ƙur'ani, kamar yadda Fatiha ke zama mafi girman sura a Ƙur'ani, Ummul Kitab. Fatiha da muke gani yar karama wanda gidan kowa akwai, to duk Ƙur'ani babu surar da ta kai Fatiha girma. Shi yasa Allah bai duba wai yawan abu ya sa masa albarka, wani lokaci kaɗan ne sai ka zama mai albarka. Mafhum? Tayyib. Tafsirinta, Allah ya ce Allahu, shi Allah, la ilaha, babu abun bautawa, sai a kaddara na alhaq a wurin, illallah, sai Allah. Kalmar illa huwa, sai shi, shi Allah din kenan. La ɗin nan asali menene? Allahu asali mubtada ne. La ilaha illa huwa kuma shine khabar, jumla ne khabariya. Don haka Allahu mubtada, la ilaha illa huwa shine khabar. So zaka shi la ilaha illa huwa yana siffata Allahu ne. Mafhum? Tayyib. Don haka ana kaddara alhaq, saboda kalmar la ilaha, la din ana kiransa la annafiya lil jinsi ne. Takan zo ta kore ne a wurin malaman nahawu. In ta kore abu kuma a cikinta akwai an da take boyayyiya. Dalilin wannan an boyayyar kuma sai a sa abin da ta kore ya zo da nasaba a gabansa, fataha ba kisra ko rufu'a ba. La ilaha, la khaira, la sadaqata, la salata, duka la annafiya ne lil jinsi. Tana da sharuɗa guda huɗu. So da ka amfanin ta sai ta kore, sai ta yi taukidi. To kore wanda yakan zo a mataki ɗayan uku ne: ko ta kore samuwar abu, ko ta kore ingancinsa, ko ta kore kamalarsa. Shine akwai nafiyul wujud, akwai nafiyul sifa, akwai nafiyul kamal. Nafiyul wujud, an ce babu la ilaha, ba abun bautawa, sai muka samu wannan bautawa gunki. Shi wannan gunkin a wurinsa abun bauta ne ko ba abun bauta ba? Abun bauta ne. Don haka bai zama nafiyul wujud ba ne, tunda an samu wani yana bauta wani abu. Sai mu koma gaba da biyu, wani korewa ne? Nafiyul sifa ne. Idan ya bauta abun, sai mu ce to abun bai inganta a bauta mar ba, ko yayi ibadar Allah ba zai karɓa ba. Saboda mai? Sai mu ce ya zama nafiyul sifa, dan ba zai yi a ce nafiyul wujud ba, saboda abun nan mawjudun. Shi yasa malamai suka ce annafiyu lil wujudi thumma siha thumma al kamal far ayan rutuba. Korewa mataki uku ne: a fara da wujud, sai a zo na siha, sai a zo na kamal. Mafhum? Tayyib. Don haka la ilaha illa huwa, sunan Allah na farko a ciki shine Allahu, babu abun bautawa na gaskiya, la ilaha alhaq illa Allah. To sai zama an kora gaskiyar abun ne, ko da wani ya bauta masa, to ya bauta abun bautan da ba na gaskiya ba ne. Sai kuma alhayyu, sunan Allah na biyu a cikin kenan, rayayye. Kalmar al ɗin nan lil istighraq ne, dukkan nau'in rayuwa ta shiga ciki. Wannan rayuwa ta Allah din yasa baya gengedi balle yayi bacci. Wannan rayuwa ta Allah subhanahu wata'ala din ta saka ya nuna ba abin da ya rigaye shi, shine farko, shine ƙarshe, shine zahiri, shine batini. Ko ina kaje shine cikakken alhayyu din, rayayye ne. Kuma alqayyum, wanda yake tsayayye. Alhayyu wannan ya zo menene? Ismul awsaf ne. Dukkan siffofin Allah na kamala sun shiga ciki, siffofi nasa. In ka ce alqayyum kuma ya zama siffofi ne na a'mal, ayyuka da Allah ta'ala yake yi. Shine shi yake yin ruwa, yanzu haka ana ruwan sama, wa yake yi? Allah ne yake yi. To wannan cikin alqayyum ne, bai neman taimakon wani ya zo ya taimake shi a yi ruwa. Idan zai canja dare da rana, baya neman taimakon wani. Kai ne kake bukatan NEPA su taimaka maka da wutar lantarki.
Kake buƙatar a taimake ka a tura maka bohol a gidanka, ko kake neman wata su ja ruwa, saboda kai ba alƙayyum ba ne. Amma shi Allah alƙayyum baya neman taimakon kowa, shi ya dogara da kansa. Amma banda Allah duk duniya babu wanda bai neman taimakon kowa. Shi kaɗan ne alhayyu kuma alƙayyum, rayayye ne cikakkiyar rayuwa kuma tsayayye. Wannan ya tabbata a sunna su ake cewa asma'ullahi al'azam. A cikin magana mafi inganci waɗannan guda biyu su ne sunayen Allah mafi girma. Dukkan sunayen Allah husna ne, amma a cikinsu akwai al'azam wanda aka ƙara bayanin su a cikin sunayen manya-manya ne na sama a cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala. Akwai hadisi da ya zo cikin sunan na Imam An-Nasa'i rahmatullahi alai, hadisi na 1140, da manzara suke cewa asma'ullahi al'azam, sunayen Allah masu girman nan ana iya samun su a surori guda uku, da Baqara da Ali Imran da Taha. Sai ce ma du'iya bi hadhihi asma, ba za a taba kiran Allah da waɗannan sunaye ba face Allah ya amsa mutum addu'arsa. Sai za ga addu'a da yawa a sunna sun fara sai su kare da alhayyu alqayyum. Zai ga bi rahmatika astaghith, alhayyu alqayyum. So duka sun tabbata a sunna an yi addu'a sai a ce alhayyu alqayyum. Na yi ta ƙoƙarin kwatanta rayar sunna, addu'a aka yi na ce amin ya hayyu ya qayyum. In a rubutu ne na yi, yana ce abin da ke faranta mun rai. Dan ƙoƙarin da muka yi ta cikin shekara bai wuce 12 ba, sai wannan ya zama ya watsu. Sai ga da dama suna tsabbaka mutu aka sai ce amin ya hayyu ya qayyum. Saboda me? Saboda sa alhayyu alqayyum a cikin addu'a babban al'amari ne. So duk inda na ga wani yayi ina jin daɗi a raina, dan na sa akwai lokacin da baka ma samun wanda ke aiki da su. Wannan shi yake na cewa kullum fahimtar addini karuwa take yi. Kullum ana so ya zama fahimtar ka na yau yafi na jiya, na jiya yafi na shekaran jiya. To kullum ya zama muna ƙara ci gaba. Mafhum? Tayyib. Don haka alhayyu mai cikakkiyar rayuwa ne, alqayyum kuma wanda yake tsayayye. An ce a surori guda uku, arama za ka iya nemo mana sunayen Allah ɗin a surorin? Akwai a Ali Imran ko?
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. وعنت الوجوه للحي القيوم. وقد خاب من حمل ظلما.
Wato ko a Abuja kake yawo da ɗan gari da daɗi, to bare kuma a ce kana yawo a Ƙur'ani da ɗan gari a cikinsa. A cikin Abuja kai yawo da ɗan gari ai akwai daɗi, bare kuma a cikin Ƙur'ani. Da haƙiƙa wannan ni'ima ce mai girma. A nan mun samu alhayyu alƙayyum a cikin Ayatul Kursi aya ta 255. Ya kawo mana na biyu a Ali Imran aya ta biyu, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi. Sai na uku ya aya ta nawa kenan? Aya ta biyu a cikin Ali Imran. Sai na uku ya kawo a cikin suratul Taha ko wa anatil wujuh lil hayyil qayyum. Wannan zai zama aya ta 111. To kaga duka akwai alhayyu alqayyum a wurare guda uku. To wannan hadisi ya inganta cewa waɗannan su ne asma'ullahi al'azam, sunayen Allah mafi girma da in an roƙi Allah subhanahu wata'ala da waɗannan sunaye, insha Allah Allah zai amsa. Mafu tayyib. In an roƙi Allah da waɗannan sunaye, insha Allah ta'ala Allah zai amsa. Don haka Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Sai ya ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. La ta'khudhuhu, bai kama Allah din sinatun gengedi, wala nawm balle yayi bacci. Saboda gengedi da bacci siffofi ne dake kora kamala. Ni ina gengedi, kai kana yi. Yanzu haka ina jin bacci. Kaga yake bayyana ba ni da siffa ta kamala ta Allah subhanahu wata'ala. To shi Allah yanayin aikinsa Ba zai bashi yayi bacci ba, ba zai bari yayi gengedi ba, saboda me? Aikinsa yana buƙatar 24/7. Mu ne muke hutawa. Kula ga wannan, sai siffa da kansa da la ta'khudhuhu sinatu. Wannan shine asalin fa 247 ba. Amma mu duk inda ga kira 247 sai an yi shifting. Amma aikin Allah babu shifting, babu wani wai morning hours ko afternoon hours ko evening hours. Don haka mu 247 ɗinmu akwai manipulation a ciki, saboda sai wani ya karɓe ka. Amma na Allah kuma babu wannan. Awa 24 nan, kwana 7 ɗin nan, wallahi kullun cikin aiki yake na al'amuran rayuwar mu. Shi yasa ya ce la ta'khudhuhu sinatu wala nawm, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Wannan kaga kenan yana bayyana siffa ne na kamala na sana mai na alqayyum ɗin nan. Wannan la ta'khudhuhu sinatu wala nawm yana bayyana siffa ce ta kamala ta Allah subhanahu wata'ala, saboda shine alqayyum. Zaka kai kana iya zama qa'imun, amma ba za ka zama alqayyum ba, saboda alqayyum siga ce ta mubalaga, wato yana tsayawa da al'amuransa iyakar tsayawa. Amma mu muna buƙatar a taimaka mana. Yanzu a nan wurin tafsiri za mu, in ni aka bar ni da ni da aran ma, mu za mu zo mu buɗe masallacin nan, mu haɗa kayan wuta, mu kunna AC, in ba wuta mu tada janareto, mu za mu kawo wannan tebul ɗin gaba mu ajiye da kujeru, kuma mu za mu jira mu kulle masallacin. Karatun zai yi? Allah ba zai yi ba, ba zai yi ba. Amma me yasa yayi? Saboda akwai division of labor. Wasu suna sharan masallaci, wasu suna kula da tsaftar masallaci da securitinsa, wasu suna kula da shiga da fitansa, wasu suna kula da administration na masallaci din, wasu suna kula da limanci, wasu suna kiran sallah, wasu na limancin farilla, wasu na yin na tarawihi ko tahajjud. Da aka rarraba aikin sai zama muna iya yi gaba ɗaya. Amma yanzu duk ayyukan aka tara wa Isa ba zai iya ba, in an tara a ma ba zai iya ba, shugaba DJ aka tara da Kabiru Kabo ba zai iya ba. Dole kowa sai an rarraba aikin, kai riƙe nan, wane riƙe nan, wane riƙe can, to sai ga abun ya tafi daidai. Saboda me? Saboda mu babu da sifar alqayyum, sai dai kawai a ce huwa qa'imun, yana tsayawa kan aikinsa. Amma Allah alqayyum ne, dan da ya tsayan baya neman taimakon kowa a cikin tsayawarsa. Mafhum? Tayyib, ina ga za mu tsaya a nan insha Allah, sai mu tashi akan a cikin tsakiyar aya, lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Nayi ƙoƙarin mu kammala ayar, ba zai yi ba, da mu yi gaggawa gara mu yi kwanan jeji. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله.